Labarin Tsantsar Butulci, babi na 11. A gigice Habibu ya miƙe tsaye yana faɗin, tabbas biri ya yi kama da mutum, yanzu ne Kamis zai yi wa wannan cin amanar? Lalle mutum mungun icce ne. Wayar sai fito da ita, hannunsa na karkarwa ya kira wayar Kamis ɗin. Lokacin yana tsaka da tuƙin mota, jirgi ya firgice yana tunanin a ina zai ga Sumayya. Daga wayar yayi kamar gaske yana faɗin, ka ji ni shiru ban dawo ba, yanzu ina cikin kasuwar Kwari, ga nan shigowa. Da zafar ajiyar zuciya Habibu ya saki ya ce, Allah Ubangiji ya tona maka asiri, macuci, maha'inci. Kamis, na zauna da kai da zuciya ɗaya, ashe ban san kai babban maƙiyina ba ne. Yanzu ashe duk wannan jumurɗar da muka shiga kai ne sila, kai ne ka ɗauke min Sumayya, ashe kai ne ka kashe Babawo, kai ne kai niyyar kashe Lurwanu, yau kuma kana niyyar kashe Amsat. Kamis, zuciyarka irin ta kafirai ce, kashe mutum a gurinka ba komai ba ne. Ka faɗa min inda Sumayya take na zo na tafi da ita. Kamis, ka ji tsoron Allah, kar ka cutar da marainiyar Allah. Ya ƙarashe maganar yana jin wani mungun tuƙuƙi a cikin zuciyarsa. Ha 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 ha, Kamis yake ce da wata mahaukaciyar dariya. Sai da yayi minti 5 yana dariya sannan ya ce, wato kai da duk baka san waye ne ba sai yanzu. Alhamdulillah, na gode yanzu da ka fahimci waye ni. Za ka ƙara tabbatar da waye ni sai ka koma gida ka ga ɓarnar da na yi maka. Ha ha ha. Ka cire maganar Sumayya a zuciyarka domin yanzu ba taka bace, tawa ce. Wannan auren naku dai na warware shi, na maye mata gurbi. Gida bai ƙoshi ba, ba a kai dawa ba. Sai na mori wannan jikin nata. Cikin rawar baki Habibu ya ce, alƙawari da amana bai ce haka ba Kamis, kar mu yi haka da kai. Ka yi wa Allah da manzon rahama, kar ka cutar da ita. Sai ka yi kuma kana wahalar da kanka. Na faɗa maka cewar ka cire wannan yarinyar a zuciyarka domin ba taka bace, tawa ce. Habib ya buɗe baki zai yi magana kenan Kamis ya kashe wayar yana wata mahaukaciyar dariya gami da faɗin, matuƙar ina raye Sumayya baki da miji sai ni, duk inda kike sai na nemo ki. Amsa ta ce, yanzu miye abin yi ne? Gumi ya sharce gami da ɗaukar hularsa ya sanya ya ce, mu je kawai. Amsa ta bi shi a bayansa suka fita daga asibitin. Kwata-kwata babu motarsa a gurin. Ya san da inda Kamis ya gudu. A daidai da sahu suka shiga suka nufi can kamfani Tree Mobile, line da Kamis yake amfani da shi kenan. Kai tsaye ya ce su yi masa binciken lambar Kamis ɗin da inda yake. Babu ɓata lokaci suka fara aikin su. Nan suka hango shi, motar shi ta fito daga wannan gurin ta ɗauki hanyar Abuja. Ma'aikacin ya ce yanzu ya shiga Abuja, ya fito daga wani ƙaramin ƙauye da ke dab da shiga Abuja. Da sauri suka yi musu godiya suka fita. Can babban station suka nufa suka ɗauki ma'aikatan cikin shirin ko ta kwana suka nufi Abuja, ko Allah zai sa a dace. Habibu girgida kai kurum yake yana mamakin halin ɗan adam. Wai yanzu Kamis da yake kamar ɗan uwansa na jini shine ya aikata masa wannan abu. Lalle inda ranka ka sha kallo. Bacci take sosai cikin ciyayi wanda ta ɗauke ta kusan awa 2 tana wani irin mummunan mafarki. Sun ta fara jin kamar tafiya a kanta. A zabura ta buɗe ido gami da miƙewa tsaye tana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah, Kamis, kar ka cutar da ni dan Allah. Wani bafulatanin mutum ta gani yana tafiya tare da shanu sun kai su 15. Dab suke da su ƙaraso inda take. Ajiyar zuciya ta sauke tana gode wa Allah. Jauro dattijo ɗan kimanin shekaru 55 ya dinga hango yarinyar budurwa a tsaye jikin bishiya. Abin ya firgita shi sosai ganin da ya yi kamar 'yar shi Hinde da ta ɓace shekaru 19 da suka wuce. Da yake mutum ne mai dauriya da jajircewa, ya nufi inda take tsaye yana faɗin, Hinde tawa, ke ce? Ashe kina raye a duniya Hinde, ni ne Jauro mahaifinki. Ashe idona zai ƙara ganin ki Hinde. Ina yarinyar da kika haifa take? Tsoro Sumayya ta yi har mutumin ya ƙaraso kusa da ita yana wannan maganar, ya kai hannu zai taɓa ta yana faɗin, Hinde sannu, Allah na gode maka da ka bayyana min ke da raina da lafiyata. Ko kusa Sumayya bata ji tsoron Jauro ba, ta riƙe hannun shi bakin tunarawa ta ce, suna na Sumayya ba Hinde ba, baba ka taimake ni. Jauro ya ce, ban yarda ba, Hinde ce ba Sumayya ba. Wuce mu tafi gida. Dama abin da take so kenan. Ta shiga cikin shanu suka fara tafiya. Jauro sai hira yake mata da yadda aka yi ta ɓata, duk a zatonsa Hinde ce. Bakin titi suka fita, motoci na ta gudu suna wucewa. Nan Jauro ya tsaya yana kula da shanunsa don kar su hau titi. Ya miƙa mata sanda yana faɗin, karɓi ki taya ni Hinde, ki yi abin da kika bari. Sandar ta karɓa tana korar shanun, gabanta na faɗuwa, tsoron ta ɗaya kar Kamis ya ganta, sai ta shige cikin shanu sosai ta ɓuya. Can motocin 'yan sanda suka zo wucewa. Jauro ya ce, haɗi jam. Da alama akwai abin da yake faruwa, 'yan sanda ne. Da sauri Sumayya ta fito daga cikin shanu saboda wata dabara da ta faɗo mata. Hannu ta fara ɗaga masa alamun su tsaya. Jauro ya buge mata hannu yana faɗin, ashe baki da hankali Hinde?
Me waɗannan mutanen za su yi maki? Mugaye ne, ni ba na son tsabgata da su. Sumayya bata fasa ɗaga masa hannu ba. Motar da Habibu ke ciki ta wuce fu, kamar a mafarki ya ga kamar Sumayya. Da sauri ya ce a tsaya. Aiko da baya suka da motocin suka tsaya. Jauro ya rafka salati yana faɗin, shi kenan kin jawo mana salalan tsiya. Da na san haɗuwa da ke haka zai zame min Hinda da ban yi fata ba. Tabbas Sumayya ce. Da sauri ya buɗe mota ya fito. Sumayya na ganin shi ta ruga da gudu ta rungume shi ta fashe da wani azababban kuka. Rungume ta yi sosai yana faɗin, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah kai ne abun godiya. Na tabbatar da cewa duk wanda ya riƙe addu'a ya riƙe babban makami. Sumayya, Allah ya bayyana min ke. Yan sanda suka kewaye su suna murna gami da godewa Allah. Cikin kuka Sumayya ta ce, yaya Habiba, ka yafe min abin da ya faru, wallahi bayan kaina ba ne, yaya Kamis ne ya yaudare ni. Dan Allah ka kai ni gurin babanmu in roƙe shi gafara. Shafa kanta yake ya ce, ki kwantar da hankalinki, Alhaji na nan lafiya kuma baya ganin laifin ki, tabbas kin aikata ƙuruciya, insha Allah yanda muka ganki haka za mu ga Kamis zai girba abin da ya shuka. Rungume shi ta yi sosai tana sauke ajiyar zuciya. Jauro ya ƙaraso gurin yana faɗin, yanzu na gane cewar kuka sace min Hinde shekara da shekaru, shine yanzu da kuka ga ta dawo gare ni kuka biyo ta. Habibu ya kalli fuskar dattijon da ke magana ya ga suna kama da Sumayya sosai da sosai. Nan zuciyarsa ta bashi cewar Sumayya Allah ya yi za ta gana da 'yan uwanta. Ya ce, baba, wannan sunanta Sumayya ba Hinda ba, amma ina jin wannan ɗin jinin ka ce domin ga kama nan, wataƙila ita ce yarinyar da ‘yarka Hinde ta fito da ita a hannu. Sosai Jauro ya ƙura wa Sumayya ido, sai nan ya ga suna da bambanci da Hinde, amma ba sosai ba. Ajiyar zuciya ya sauke yana faɗin, babu shakka wannan jini na ce, ‘yata Hinde ta haihu. Ranar ciwon ta ya tashi ta fita da jaririyar daga gida, tun daga ranar muke neme shi muka rasa. Habibu ya ce, to wannan ita ce ‘yarta wacce ta fito da ita. Jauro ya jawo Sumayya ya rungume yana faɗin, ina uwarki Hinde? Duk cikin ‘ya'yana na fi son ta saboda lalurar da Allah ya ɗora mata. Sumayya ta fashe da kuka jin labarin mahaifiyarta, ashe mahaukaciya ce mai taɓin hankali. Ganin tana kuka ya sa Habibu ya lallaba Jauro su shiga mota, ya ce fafur ba zai shiga ba, a ina zai bar shanunsa? Nan 'yan sanda suka ce ya ɗora shanun kan hanya gida za su gane. Da yake Jauro akwai tsoron 'yan sanda ya sa da su da shi suka tsallaka titi suka saita shanu hanyar gida, suka dawo suka shiga mota. Ciki suka nufa, tafiya sosai kafin su iya gano ɓoyayyen gidan Kamis. Nan suka shiga suka yi bincike sosai. Nan suka yanke shawarar za su rabu, wasu a gidan wasu a waje, ko da za a yi katari da Kamis ya dawo gidan su kama shi cikin sauƙi. Jauro duk a firgice yake, so yake su bar gurin. Ya damu Habibu ya faɗa masa ina Hinda take. Ya ce ka kwantar da hankalinka, insha Allah zai ji komai a bakin mahaifinsa. Sai sannan Jauro ya kwantar da hankalinsa. Mota suka shiga su huɗu, Jauro, Habibu, Amsa, Sumayya suka nufi gida. Domin hankalinsa ba zai kwanta ba sai ya kai Sumayya ga alhajinsu domin ya yi kwanan farin ciki. Ganin tafiya ta ki karewa ne ya sa Jauro yin bacci a mota, Amsa sai dariya yake masa. Sumayya ko motsi kaɗan sai ta burkita har Habibu ya ankara ga duhun magariba ya gabato. Tsoro take kar su ga Kamis. A nutse ya kalle ta yana faɗin, tsoron me kike yi ne? Shiru ta yi tana ƙiƙƙifta ido. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, ki kwantar da hankalinki, idan domin an ɗaura miki aure da ni yasa kika gudu to insha Allahu zan san abin yi. Kallonsa ta yi tana matsa hawaye, suka haɗa ido. Saurin sun koyar da kanta ta yi tana goge hawaye. Ita ko me za a yi tana ganin ba za a iya rayuwa da Habibu ba, domin yanzu wani irin so take masa. Ita kam yanzu ai ta ga rayuwa. Shiru yayi ya ci gaba da tuƙin sa yana sake-saken hukuncin da zai yanke a kanta. Ana kiran sallar la'asar suka isa gida. Habibu ya kira wayar Awal ya faɗa masa halin da ake ciki. Awal ya nufi gurin Alhaji da sauri yana ƙoƙarin saukowa domin ya tafi masallaci. Ya ga Awal ya shigo da murna ya ce, lafiya ko kake murna Awwalu? Rungume shi ya ce, Allah maji roƙon bawansa ne. Yau Allah ya amsa mana addu'ar mu, yanzu yayi Habibu ya yi min waya cewar an ga Sumayya. Wani farin ciki ne ya tsirgawa Alhaji, ya buɗe baki cikin tarsashi ya ce, Allah buwayi gagar misali, Ubangijin da babu kamar shi, Allah na gode maka da ka bayyana min wannan yarinya. Awul ya ce, shine abun godiya. Yanzu me ake ciki? Alhaji ya tambaya fuskar sa cike da farin ciki. Yanzu ya ce sun shigo Kano, suna unguwa uku, ga sunan zuwa gida. Alhaji ya ce, je ka yi alwala mu tafi masallaci, yau ban ga ta zama ba. Cikin toilet ɗin ɗakin ya shiga domin ya ɗauro alwala kamar yadda aka umarce shi. Alhaji Mado Ƙasa ya sauka domin ya sanarwa da iyalan shi abin da yake faruwa. Lokacin da mutan gidan suka ji labarin ganin Sumayya suka ruɗe da murna da hayaniya. Hajiya Zulai sai hamdala take tana gode wa Allah. Nan Umma Hani ta kira su Suwaiba da Rabi'a a waya ta labarta musu, suka dinga murna. Rabi'a ce mai cewa ga ta nan za ta zo, Alhaji hana ta zuwa, ce ta bari sai gobe yamma ta yi. Masallaci suka wuce da sauran yaran shi wanda ba su je kasuwa ba. Ya daɗe cikin masallacin yana addu'a sosai. Da zai fito ma ya bada sadaka cewar a raba wa yara masu karatun dare su yi masa addu'a. Yana dawowa gida ya tashi iyalansa ya ce su ɗora babbar tukunya a dafa abinci a raba wa almajirai da mabukata. Ai kuwa haka kowace ta kama aikinta domin bin umarnin mai gidansu. Yana zaune a kujerarsa irin wacce ya saba zama yana jiran zuwan su Sumayya. Motsi duk wanda suka gaisa da shi sai ya faɗa masa labarin ganin Sumayya. Haka makota suka dinga taya shi murna game da Allah ya kiyaye gaba. Motar su Habibu ce ta shigo layin gidan. Alhaji Madu ya sauke ajiyar zuciya yana wa Allah tasbihi. Har suka fito daga cikin motar bai ɗauke idonsa daga kansu ba. Sumayya na ganin Alhajin su kan kujerar da ya saba zama sai ta tafi da gudu ta zube a gabansa tana wani irin kuka cike da tausayin kanta. Alhaji Madu ya shafa kanta yana faɗin, kukan me kuma zaki Sumayya? Kin dawo gare mu, Allah ya amsa mana addu'ar mu. Ki daina kuka kin ji ko? Na san ba yin kanki ba ne, insha Allah haka ba za ta ƙara faruwa ba. Sosai ta riƙe kafaɗin shi tana kuka. Ganin mutane sun fara taruwa yasa suka ɗunguma zuwa cikin gida. Alhaji Madu na riƙe da hannunta, sam hankalinsa bai kai kan Jauro ba wanda yake bin bayan Habibu yana nuna masa hanya. Gida ya ruɗe da murna. Sumayya ta dinga bin kowa tana gaishe shi gami da neman gafara sosai. Hajiya Gaji ta tausaya mata ganin yadda ta fige ta lalace duk girman jikin nan irin nata. Sai da aka natsu ne Habibu ya yi gyaran murya sannan ya fara magana kamar haka. Hakika Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa idan zaka so mutum ka so saffa saffa haka, idan zaka ƙi mutum ka ƙi shi kaɗan, domin wannan wanda ka ƙi ɗin zai iya komawa masoyinka. Za ku yi mamaki sosai idan na ce muku Kamis namu shine sillar faruwar duk wannan tashin hankalin da muka shiga. Matan suka ɗauki salati suna faɗin, Kamis dai wanda muka sani? Ƙwarai kuwa, Kamis shine ya yaudari Sumayya kanta bijirewa umarnin Alhaji, ma'ana ta gudu ranar ɗaurin aurenta, sai bayan ɗaurin auren sai ta dawo. Da yake babu yayo sai ta bi shawararsa, ya je ya kai ta wani guri can hanyar Abuja, gurin da babu ɗan adam ɗin da yake rayuwa sai dabbobi. In ko kuka ga mutum ya wuce to wucewa ya zo yi. Can ya kai ta ya ɓoye ta yana azabtar da ita. Ga ta nan dai ta faɗa muku domin waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Sumayya ta fashe da kuka ta fara ba su labarin yadda abin ya faru da irin wuyar da ta sha a hannun Kamis da ƙoƙarin da ya yi gurin keta mata haddi da yadda aka yi ta fito daga gidan. Alhaji Madu Salati kawai yake yana mamakin halin ɗan adam, lallai inda ranka ka sha kallo. Yaushe Kamis ya zama ɗan ta'adda? Idan ba zai manta ba, abokinsa mahaifin Kamis shekarun baya yana yawan kawo masa kukan rashin jin magana na Kamis ɗin, shi yake tursasa. Dalili kenan ma da riƙon Kamis ɗin ya dawo hannunsa, domin shi a ganinsa idan yaro yana fitina ba a kyararsa, jinsa ake a jiki. Ashe Kamis bai ɗabi'unsa ba. To ba su ƙara tsinkewa da al'amuran Kamis ɗin ba sai da Habibu ya faɗa musu kisan da ya yi da kuma yunƙurin kashe Lirwanu da Amsad da yake zaune a gurin yana nuna musu shi. Alhaji Madu ya dinga share hawayen baƙin ciki yana tur da mugayen halayyar Kamis. Lalle gwara da Allah ya karɓi ran abokinsa bai riski wannan baƙin ciki ba. Gaskiya wannan al'amari ya girgiza su matuƙa. Gaye sosai suka jimanta, daga bisani suka yi masa addu'ar shiriya. Alhaji Madu ya ce, yanzu me ake ciki game da binciken inda Kamis ɗin yake? Alhamdulillahi Alhaji, insha Allahu mu je da nasara, za a kama shi da izinin Allah, domin yanzu mun baza jami'an tsaro a maɓoyar tasa. Dole zai dawo gidan, yana dawowa za su cafke shi. To Allah ya shige mana gaba, Ubangiji Allah ya kiyaye faruwar haka. Alhaji Madu ya kalli Hajiya ta bawa ya ce, maza a haɗa mata ruwan wanka mai zafi ta yi ta ci abinci ta kwanta ta huta. Hajiya ta bawa ta miƙe ta nufi kicin domin aikata abin da aka umarce ta. Jauro ya kalla sosai ya maida kallonsa kan Habibu ya ce, a ina ka samo mana bafan latani kuma? Murmushi Habibu ya ce, Alhaji, kalle shi da kyau ka ga da wa yake kama. Fuska a sake Alhaji Madu ya miƙa ma Jauro hannu suka gaisa ya ce, fuskar ka sakta ta Sumayya. Jauro ya yi dariya yana faɗin, ai ita ɗin jika ta ce, domin lokacin da na ganta ma na zata Hinda ce, sai da yaron ka ya ce min ba ita ba ce, wannan sunanta Sumayya ko? Alhaji Madu ya ce ƙwarai kuwa. Jauro ya ci gaba da cewa ‘yata Hinde ta ɓata ranar da ta haife ta. Ta fito daga gidan mijinta da yake tana da larurar ƙwaƙwalwa, tun daga ranar har yau ba mu gan shi ba.
Wani daɗi da farin ciki ya ratsa zuciyar Alhaji Madu. Sumayya ta haɗu da ahalinta, babban burinsa kenan. Miƙewa ya ce ina zuwa, ya nufa ya je ya buɗe wata tsohuwar adaka ya fito da wasu kaya a ɗaure, riƙe da su ya shigo ɗakin da suke. Zama ya inda ya tashi ya kwance ɗaurin kayan. Jauro salati ganin kayan sakin ‘yarsa Hinde, riga da wani zani irin na Fulani. Alhaji Madu ya miƙa masa hannu. Hannu na rawa Jauro ya karɓa yana faɗin, wannan su ne kayan da ta fito da su Alhaji, ina Hinde take? Cikin tausayi Alhaji Madu ya kalle shi ya ce sai dai ka yi haƙuri, Allah ya karɓi abunsa. Ni ne na yi mata sutura can Abuja aka binne ta, lokacin na je harkar kasuwancin haɗari ya ritsa da ita ta hau titi da gudu. Duk abin da Allah ya hukunta wa bawansa babu makawa sai ya faru. Jauro ya runguma kayan Hinde yana zubar da hawaye ya ce Allah ya ji kanki Hinde, diyata mai biyayya mai kyawun hali mai zuciyar musulunci, na yafe maki Hinde. Duk wanda suke gurin sai zuciyarsu ta yi rauni, wasu ma har zubar da hawaye suke, ba kamar masu Sumayya. Alhaji Madu ya dinga tursasa su su yi shiru, nan ya ci gaba da bashi labarin abin da ya faru. Habibu miƙewa ya hau sama, wanka yake so ya yi ya fice abinci ya huta. Yanzu abubuwa sun yi wa kwakwalwar shi yawa, harkar kasuwancin ma duk sun tsaya, Awwal da Abdul ne suke gudanar da komai. Sumayya ta yi wanka tsaf ta shirya jikinta cikin riga da siket na atamfa mai kwai. Mai kawai ta shafa ta fito ta zauna, yaran gidan duk sun kewaye ta suna yi mata hira da abin da ya faru da bata nan. Wani ta yi dariya, wani kuma ta yi masa shiru. Abinci ta ci ta koshi, Jauro ma ya ci abinci ya yi wanka, Alhaji Madu ya bashi sabbin kaya ya sanya. Ya zauna suna hira irin ta fahimta, nan yake ce masa yana so gobe su tafi da Sumayya can rigar su ta ga ƴan uwanta. Alhaji Madu ya ce ai abu ne mai sauƙi, za su da mijinta da shi kansa. Jauro ya yi mamakin jin cewar wai Sumayya na da aure, ashe nan ya yi musu fatan zaman lafiya. Nan suka ci gaba da hira har lokacin sallar magariba yayi, suka nufi masallaci tare. Sai bayan sallar isha'i sannan Habibu ya shigo gidan ya zauna ɗakin mahaifiyarsa yana cin abinci suna hira irin ta ɗa da uwa. Nan yake sanar da ita irin hukuncin da ya yanke cewar tunda Sumayya ba ta son shi zai sauwaƙe mata kawai. Hajiya Gaje ta ce sam ban yarda ba, kuma ba da yawuna. Ka san kan wannan al'amarin ni kaina aure na iya mutuwa. Ka san yadda alhajin ku yake son al'amarin, babu ruwana na faɗa maka. Habiba jinta kawai yake amma yana kan bakansa. Majalisar su ya koma, waɗanda ba san abin da ya faru ba suna ta zolayar shi da ango, shi dai yana ta biye musu. Ƙoƙarin sa kawai ya rage dare, Allah Allah yake gobe ta yi ya ji me ke faruwa, da duk wayar wanda ya kira a cikin jami'an tsaron sai ya ji ta a kashe. Su ma sun yi haka ne domin kar kama sai ji motsi a gurin ya gudu, shi yasa suka yi shawarar kashe wayoyinsu. Babu inda ba a duba a cikin birnin Abuja loko da saƙo ba. Ya duba neman Sumayya, ya je wurjajen har da su kuka. Duk ya koma kalar tausayi. Ƙarfe 1 sauran dare ya nufi maɓuyarsa, ko tsoro baya ji. Gudu yake fafurawa sosai har ya isa yi fakin ɗin motar tasa, ya fito ya tsaya yana kallon gurin. Duhu dundum, ko tsoro baya ji, ga kukan dabbobi na. Tsawon minti 20 yayi a tsaye a gurin, ya kwala wata mahaukaciyar dariya yana faɗin Sumayya. Gurin ya amsa sosai. Can su kuma dama tun da suka ji karar mota sun san shi ne, sai suka ƙara lamfo sosai suna jira ya shiga gidan. Kamar mahaukaci ya ƙara kwala ƙara tare da faɗin Sumayya a karo na biyu. Sai ya zube a gurin gwiwa bibbiyu ya fashe da wani mahaukacin kuka. Ya fi rabin awa a durƙushe a gurin, daga bisani ya miƙe ya buɗe gidan ya shiga. Yana shiga suka dake waje suka fito daga maɓuyarsu suka rufa masa baya. Dama na ciki suna ready, duk sun saita bindigarsu. Fitilar falon ya kunna kawai sai ya ga falon zagaye da polis su huɗu. A gigice ya juya da zummar zai gudu, sai suka buga karo da wasu su uku. Hannu ya ɗaga sama, mai riƙe da ankwa ya ƙaraso gurin ya kama hannuwansu duk biyun ya ɗaure da ankwa. A daren suka ta sakeyarsa suka nufi Kano domin a yanke masa hukuncin da ya dace da shi. Tun a mota babban cikin sai kunna wayar sai ya sanar da Habibu halin da ake ciki. A take Habibu ya yi wa Allah sujada ta biyan buƙata, ya ɗauro alwala yayi nafila yana yi wa Allah godiya. Tare suka fito daga masallaci da Alhaji da Jauro. Tun a hanya yake faɗa musu nasarar da aka samu, nan suka yi wa Allah godiya. Alhaji Madu ya ce duk hukuncin da ya dace da shi a je a yi masa, ya kashe rai a kashe shi, tunda barinsa a ƙasa babbar masifa ce, ya je da haƙƙin wasu, ni dai na yafe masa.
Kaya kawai ya sa, ko wanka bai yi ba, ya nufi station. Nan ya tarar da Kamis a kulle asal, duk ya lalace ya firgice, lokaci guda ya fita daga hayyacinsa. Ko kaɗan bai bashi tausayi ba, ya tsaya suna kallon kallo da shi da Kamis, bakinsa sai motsi yake, ya kasa furta ko da kalma guda. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Masu saurare, barkanku da zuwa wannan tashar, wato Jaruma Hausa Novel. Tashar Jaruma Hausa Novel na muku albashir cewa za ta fara kawo muku wani sabon littafi mai suna Ɗaukan Fansa, wallafar Fadila Lamido, wanda ni Anti Mimi zan fara karanto muku. Gaso mun taɓi daga cikin labarin littafin. Zakiya, maza ki share min ɗaki kafin in fito wanka. Turo baki wadda aka kira Zakiya ta yi cikin kokone ta ce, kullun shara, kullun wanke-wanke, ba dole jikin mutum ya ta lalacewa ba. Gyaran murya ta yi sannan ta ce, mamanmu, ni fa hannuna ciwo yake min. Tana ƙoƙarin shiga bayan ta waigo ta ce, mai ya same ki a hannun? Tun jiya da kika matsa min na yi wankin nan, wallahi har yanzu hannuna ciwo yake min, har wani ƙaiƙayi yake min. Hannu mama ta ɗaga ta nuna Zakiya tare da faɗin, kin ganki? Wallahi ki hankali da kanki, ke ba 'yar kowa ba sai shegen kaɗin farin tsiya. Wannan idan kika samu guri za a yi fama da ke. Shuno baki ta yi tare da faɗin, mamanmu, idan ba mutum yana yawan aiki hannun shi lalacewa yake, baki ga yadda hannun Anti Maryam yayi ba? Ai saboda bata yin komai ne. Kin ga Zakiya, wallahi ki kiyayi kanki, ba ki da gashin wacce, yaushe zaki ce lallai sai kin yi kitson wacce, ki daina kallon na sama. Bata kai ga karasawa ba ta ji ana rangaɗa salama a ƙofar gida. Muryar wadda ta ji ne ya sa ta aje bokitin ruwan ta koma ɗakin ta cikin hanzari. Ita ko Zakiya a guje ta yi ƙofar gida tana faɗin, oyoyo yayi Ashmar. To masu sauraron mu, wannan so mun taɓa kenan daga cikin littafin Ɗaukar Fansa. Sai ku biyo mu a cikin wannan tasha ta Jaruma Hausa Novel domin mu ji yadda wannan labari mai cike da ƙalubale. Kun san dai ko daga jin sunan wannan littafi kun san akwai abubuwa da dama a cikinsu. Kar ku bari a baku labari, ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha ta Jaruma Hausa Novel domin ku ji yadda za ta kaya.